Jihar Zamfara ta shirya tsaf domin ba da tallafin 'yan kasuwa da ke jihar. Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga matasa da su himmatu wajen hardar Alƙur'ani mai girma da aiki da shi domin samun nasarar rayuwarsu. Jami'an hukumar kula da sojojin ruwa ta Najeriya ta miƙa sama da buhuhuwan tabar wiwi 45 ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Siraju Lawal. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya tsaf domin ba da tallafi ga 'yan kasuwar da ke jihar. Gwamna Dauda Lawal ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da shugabannin cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara.
Muku barka da zuwa wannan gida fadar gwamnati. Na biyu kuma, ina cike da murna bisa ga irin ƙwazo da aka yi wannan, kuma yana nasaba da irin haɗin kai da kuka bayar da ku kanku, jajircewa da kuka yi ku tabbatar da cewa yaran nan sun samu horo na ƙwarai, wanda alhamdulillah gashi mun gani, ba ji muka yi ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri.
Da suke ƙarin haske game da shirin, kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrahman Tumbido, da Alhaji Buhari Tafida Gusau sun ce gwamnan ya ba su makonni 2 su zaƙulo ƙananan 'yan kasuwa daga ƙananan hukumomin da ke jihar. Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga matasa da su himmatu wajen hardar Alƙur'ani mai girma da aiki da shi domin samun nasarar rayuwarsu a duniya da lahira. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake karɓar baƙuncin shugabannin kwamitin kula da musabaka da ɗaliban da suka yi nasarar musabakar da aka gudanar ta duniya. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da dukkanin tallafi ga lamuran musabaka. Da yake jawabi, shugaban kwamitin musabaka Alhaji Garba Ahmad Yandi ya jinjina ma Gwamna Dauda Lawal bisa tallafin da yake baiwa kwamitin. Da yake tsokaci, mataimakin shugaban kwamitin Alhaji Yusuf Abdullahi Mafara ya yaba ma gwamna bisa damar da ya baiwa 'yan ƙasa faɗin albarkacin bakin su a kafafen yaɗa labarai na jihar Zamfara. Kwamishinan ilimin kimiyya da ƙere-ƙere na jihar Zamfara, Alhaji Wadato Madawaki, ya yi kira ga ɗaliban da suka rubuta jarabawar NECO ta shekara ta 2015 zuwa ta 2018 da su duba sakamakonsu na jarabawar. A cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar Hajiya Maryam Shantali ta fitar, ta ce, iyaye da maga'isan yara na iya zuwa dukkanin makarantun sakandare da suke karatu domin karɓar takardunsu na ainihi. Ta ƙara da cewa gwamnatin jihar Zamfara ta hana karɓar ko sisi ga kowane ɗalibi kuma kyauta ne. Jami'an hukumar kula da sojin ruwa ta Najeriya ta miƙa sama da buhuhuwan tabar wiwi 45 ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. Da yake gabatar da kayan ga hukumar a ranar Alhamis a Afafa, Lagos, kwamandan rundunar, Kwamanda Paul Nimiyel, ya ce an kama wiwi ne a mashigin ruwa na Ilesha. Ya ce hakan na daga cikin ƙoƙarin da rundunar sojin ruwan ke yi na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kula da tsaro a ɓangaren tekunan Najeriya. Iyalan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa da ɗaukacin majalisar zartaswa bisa kulawar da suka nuna ga jinya da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Da yake jawabin godiya a yayin taron majalisar zartaswa ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. A madadin iyalan ɗan shugaba Buhari, Alhaji Yusuf Buhari ya gode ma majalisar bisa wannan karamci. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Jihar Zamfara ta shirya tsaf domin ba da tallafin 'yan kasuwa da ke jihar. Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga matasa da su himmatu wajen hardar Alƙur'ani mai girma da aiki da shi domin samun nasarar rayuwarsu. Jami'an hukumar kula da sojojin ruwa ta Najeriya ta miƙa sama da buhuhuwan tabar wiwi 45 ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Sirajo Lawal nake cewa da ku sai anjima.